Jama'a, barkanku da arzikin sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora a wannan tasha tamu. Za mu kalli wasu batutuwan da ke ci gaba da faruwa a nahiyar Afirka da yankin Gabas ta Tsakiya da kuma nahiyar Turai, inda za mu tsallako Najeriya kuma za mu leƙa maƙwabciyar ƙasar Jamhuriyar Nijar. A Jamhuriyar Nijar, a tun biyo bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da sojoji suka yi a ƙasar, ake ci gaba da samun takun saƙa tsakanin ƙasashen yammacin duniya da ma ƙungiyar ECOWAS a kan batun maida mulki zuwa hannun farar hula, wanda ya yamutsa hazo, wanda ta kai ga Jamhuriyar Nijar da ECOWAS sun kusa afkawa cikin yaƙi. Sai dai kuma a wancan lokaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ƙasashen da su maida wuƙaƙensu cikin kube, yayin da a lokacin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci mahukuntan Nijar da ƙungiyar ECOWAS da su koma kan teburin sulhu don cimma yarjejeniya. Biyo bayan wannan, an hangi dakarun Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani sun aike da wasu makamai na silke, wanda suka bayyana cewa sun siyi makaman ne don tallafawa sojojin da ke yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Sahel, inda suka ƙara da cewa 'yan ta'adda na yi wa yankin Sahel mummunar barazana, dalilin da ya sa suka kafa ƙungiyar ƙasashen nan guda uku, wato AES, wanda suka haɗa da Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar. A cikin ƙungiyar dai an samu ci gaba mara misaltuwa, wanda ta kai ga kawowar ƙasashen guda uku sun haɗe kawunansu don ci gaban ƙasashensu guda uku. Tuni dai masu fashin baƙi suka yi na'am da ƙungiyar da aka kafa, inda suka bayyana cewa kafa ƙungiyar AES wani babban ci gaba ne ga ƙasashen Mali, Burkina Faso da ma Jamhuriyar Nijar. Ku ci gaba da sauraron mu a kowane lokaci a wannan tasha tamu mai albarka, wato Afirka Hausa Nasara, domin ci gaban al'umma da kuma yaɗa muku labarai sahihai, musamman abin da suka danganci ƙasashen Afirka da nahiyar Turai da kuma wasu yankuna da ke faɗin duniya. Ƙarshen fashin baƙin namu kenan.